Lokacin da mahaifina zai kai ni karatun Alƙur'ani nan jihar ya kawo ni. A garin Zangon Kataf ne karatun Alƙur'ani. Lokacin da na yi saukar farko zan juya sauka ta biyu, na taho gida in yi hutu in gaya wa mahaifina cewa na yi sauka ta farko zan je in juya ta biyu. Na baro Zangon Kataf da kwana 2 aka fara yaƙin Zangon Kataf na farko. Ban manta ba, na bar Zangon Kataf ranar Talata, aka fara faɗin ranar Alhamis. Kuma in ban kuskure ba wannan lokacin ko dai 1991 ne ko wani abu, lokacin akwai ƙarancin shekaru bana bibiyar lissafi, amma dai na san tsakankanin nan 90 zuwa 91, 92. To haka nan cikin hikimar Ubangiji, duk da haka mahaifina bai haƙura ba na cewa lallai sai na koma na juya da sauka ta biyu. Ya sake turo ni cewa in dawo in zo in yi sauka ta biyu. To shi kuma wata hikimar Allah da yake dai Allah ya kaddara karatun a nan ɗin ya ƙare. Ranar da na baro Kano ranar Juma'a na zo nan Zaria kenan, rana kuma ana faɗan Zangon Kataf na biyu wanda ya fi munin. Har yanzu malamin da ne karatun Qur'ani a wajensa yana na. Duk wanda ya san garin Zangon Kataf ya san gidan Malam Wada. Gida ne na karatun Alƙur'ani kuma limami ne na Juma'a, wanda ko da lokacin da ni na je garin ya riga ya rasu, amma ɗansa Alhaji Isiyaku na Rangwai, wanda shi ma malamin Alƙur'ani ne wanda har yanzu yana raye kuma yana garin Ramin Kura, da haka shi ne malamina na karatun Alƙur'ani a farkon tasawa ta a rayuwata, da haka ba zan manta da wannan ba. Allah ya ƙara masa lafiya. Wani kila ya mamaki ce to ya aka yi na tsallako tun daga Kano na tafi Zangon Kataf, da na shigo Zariya ma me yasa ban tsaya a wasu lokal gamman na waje-waje ba? To kamar yadda mahaifina ya gaya mun, kakana wanda ya haifi mahaifina mutumin Kibiya ce ta ƙasar Rano, a wani gari da ake kira da suna Kahu. To amma shi malamin lafiya ne, ana kiransa da Malam Shu'aibu Duba Gari. Da aka yayi aiki na lafiya a garuruwa daban-daban, musamman a wannan jiha ta Kano, wanda shi ma daga baya iyayensa sun dawo Kargi. To daga baya shi kuma ya yi aiki a Soba, wanda a Soba ma yana da mata 'yar Soba. Sannan kuma ya je Zangon Kataf, a nan ne ya auri kakata wacce ta haifi mahaifina. Da aka kakata wacce ta haifi mahaifina mutuniyar Zangon Kataf ce, bahaushiyar Zangon Kataf, wanda ta sanadiyyarta ne Allah maɗaukin sarki ya sa na je can. Ta yi wa mahaifina wasiya kan cewa lallai ya kai ni gidan Malam Wada in yi karatun Ƙur'ani. Lokacin tana da rai. A satin da mahaifina zai kai ni, sai ta taka kwalba, sai ta tanos ta shiga, sai ta rasu. To amma duk da haka mahaifina ya ce wannan wasiyar da ta yi masa sai ya cika ta, har ba ta da rai sai da ya kai na garin. Kuma sau da dama mahaifina yakan gaya min cewa in yi mata addu'a, saboda asali baya daga cikin niyyarsa ya kai ɗansa karatu, ita ce ta sashi. Wannan la'alla shine tarihi na wanda yake da alaƙa da wannan jiha mai albarka, wanda kuma ina ganin shine abin da ya kamata a ce in faɗa. Su Malam Jamilu da Malam Ridwan abokan karatuna ne. Za ku ga suna ta cewa malamin su tsokana ce, abokan karatuna ne. Malamin mun dai gaba ɗaya ni da su Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da rahama, domin a wancan lokacin da muka samu ribar zuwansa haka muka turke shi, ba inda zai shiga mu ƙyale shi. Kuma mutum ne wanda sanin da muka yi masa bai da kosawa, yana da hard working. Mun yi ta karatu a gabansa, muna sauke littattafai, samun damar kusanci da shi, musamman akan abin da Allah ya masa baiwa ya goge, shine ilimin tafsiri. Mun yi karatu a gari ɗaya a lokaci ɗaya, kuma zumunci ya kullu tsakaninmu. Ko yanzu muna shigowa ma sai da na ga wani daga cikin 'yan uwa, wanda kusan mutanen Zaria muna da zumunci da su mai ƙarfi. Kamar yadda na faɗa, ni ma wani ɓangare ɗan Zaria ne, da aka kar a ce baƙo ya zo, ɗan gari ne.
Dan yanzu ma ina da ƙanwan mahaifi na shaƙiƙiya tana Dogarawa, shi yasa a Zaria ba inda na fi sani sama da Dogarawa. Ko yanzu da zan ce a taro ni, sai na ce gani a Dogarawa. Kuma ko daga nan yanzu kuka rarake ni, to zan fake a Dogarawa. Allah madaukakin sarki ya sa, kamar yadda na faɗa, ni a Kano aka haife ni, a Kano na fara karatuna na primary. 1983 aka kai ni Zangon Kataf, kuma a can na yi karatun Alkur'ani. Daga nan kuma ko da na koma gida, na koma da girma na, da aka ban ɗauko karatun firamare tiryan tiryan ba, wanda daman wannan bisa ga al'ada duk mutumin da ya yi yawon karatun allo, to za ka samu ko ya yi karatun zamani, amma ba irin na sauran mutane a ce ya faro primary tun daga primary 1 zuwa 6 ba. Da haka kawai aji shida aka sa ni na karatun aji shida, na samu na jarabawa kuma entrance biyu, na shiga ta boko science, ita ta fara fitowa, kuma sai ta Arabic ta fito. A lokacin mahaifina ya ce to in bar ta bokon tunda na fi ido akan addini kuma Ƙur'ani na karanta, to in je in yi ta Arabiya, wanda wannan dai shine abin da aka gungura har Allah maɗaukin sarki ya sa aka samu damar tafiya Sudan. Allah ya gafarta malam shugaba Abdurrahman naka da Umar, su ma abokan karatuna ne. Abdurrahman na san shi tun shekarar 1990, wanda a wannan lokacin tare da shi muka yi jarabawar tafiya Sudan. Allah ya kaddara masa shi tafiya Nijar da farko, daga baya kuma ya zo ya tafi ma jami'a Islamiyya. Shi kuma Malam Umar, 2006 bayan na gama digiri na dawo, da kyar da jan kafa an matsa min sai na je na yi bautar ƙasa, sai muka haɗu da Malam Umar. Ina jin tun daga wannan shekarar ma haka yanzu ban sake ganin sa ba. Yau to mun haɗu da shi a kam na Jigawa lokacin a ATC Gumel. To da haka dai ta ko ina ni ba bako bane a jihar Kaduna State. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa wannan jiha tamu mai albarka albarka, kuma ya ƙara mata zaman lafiya, ya ƙara mata zaman lafiya, ya ƙara mata zaman lafiya.